Na a ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalolin da suna faruwa a tsakanin kabila da kabila. Mu kawo shi a nan domin mu walwale jelen da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba. Ni ne Abdullahi Baban Yusuf Dan Yamri Hausawa nake jagoranta shirin. To tare da ni a kowane Durba din, duk da na ga tana yi mun wani kallo, amma na kallon ta tana, na kallon ta tana. Akwai matana a cikin mafarki. Duk da ogana ne, amma matana ne a cikin mafarki. Allah ne na yi, Allah na yi, ana yana hada mutum da mutum. Sai ka ga yaron gida ya auri ogan shi. To, ba zan cika ku da surutu ba, bari ku ji cikakken suna. Duk da kun sani, amma ku kara sani.
To, jama'a, ina wuni mu. Sunana Esther Liman Biya ne. Wannan mai mafarki, mai aure a cikin mafarki, kai, ni na sha gaya maka ka tashi daga barcin nan, ka ki ka tashi. Da rana kana barci, da safe kana barci, da dare kuma kana barci.
Asita.
Dole ka kalle ni haka.
Bari maka, kai kallon soyayya ne mana.
Wani wai Allah.
Bari ka ga, bari ka ga.
Allah ne mafarki.
Ka bari yi magana mana. Jakala da Allah ya nufa na yi cala. Ko na muguruguzuru, ko na de shawo, wallahi tallahi sai ta yi. Jakala din da Allah ya murgusa da cala.
Me?
Ana muguzu jakala.
What is jakala?
Wuhu. Kikiriki shine jakala ko?
Zakara.
Jakala, abu da na faɗa kenan. Ana mujulu, ana shaho, wallahi tallahi.
To ni ba zakara.
Kuma bari ka ga, zai a yi daka daka, shi kan daka, barkono bakin gado.
Ba zakara ni ba, ba kaza ba ne.
Ke ba jakala ba ne.
Kuma ni ba barkono ba.
Ina yi maka karya magana ne. Ina yi magana, kin ce ke kin zauna a arewa. Ba haka ba ne? Kin ce kin zauna a arewa. To ai dai kana zama da wanda yana ɗaukan kanwa, kai kana yi fari.
Kwarai. Shine na ce.
Zama da wanda yana ɗauka kanwa, kai kana yi fari.
Gashi kuma ya fari, gashi baka iya ko kira zakara ba.
Jakala mana. Na yi kokari.
Jakala.
Na yi kokari. Kai da kana an haife ka North. Babanka North. Mamanka North. Girmanka North. Amma baka iya kom. Gonda ni ma da mu tafi cirani.
Ban iya kom.
Baka iya kom. Asita, Asita. To Asita, da kar mu cika masu kallo da sauraro. Dai mun fara soyayya wannan, sai mu gama program.
Wa ke soyayya da kai?
To mene yasa ina yi magana sai ka ringa sata kallo ido na? Kana sata kallo ido na, ni kuma da Allah ya ba ido berkete. A ta ko ta ba ido na nan, ina kallon ka. Sai ka yi haka kana min wani soya, soya, soya. Hey, Asita, iri abu nan da ya kara ce, hey, mutane ke na son ka ko? Haba, Asita, ya sanyi?
To, lokacin sa ne, mun gode Allah.
An fa shiga lokaci. Yanzu zai mu fara gane mutanen.
Haka ne, za mu fara gane.
Zai mu fara gane wanda yana yin wanka da wanda yana sa. Kin san abu da ana ce saka sami. Iri mutane nan da sai ana yi so. Ala bari sai a shafa mai. Da ka masa kusa sai ka ga sami sami. To yanzu zai a fara gane wallahi tallahi. Sanyi fa ya fara shiga. Tabarakala. Asita. A yau mun karba bako a cikin shiri din, kar dai mu cika masu kallo da saurare, wanda tana daya daga cikin wanda tana bibiyan wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam, kuma yau ta shiga cikin shirin sukurugurugudundum. Tana da guduman da gudu, gudu, sukurugurundum. Asita, kar ka zage ni.
Ai ban zage ka ba.
Kada ka, saboda kallon da kana yi alamu yana nuna kana so ka zage ni. Sukurugurugurundum. Kuma akwai guduman da zai ta bayar a cikin shirin namu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Kai tsaye bari mu je ga bakuwan namu ko? Bakuwa, sannu da shiga, koko zan ce maka barka da zuwa DITV Alheri Radio.
Yawwa, barkan ku dai.
Tashin farko bari mu ji cikakken sunanka daga bakinka. Kin ga sunan Hausawa yana yi mun wuya, amma kai ka faɗa daga wani zubin zai ka ji an ce Murgudusiya, wani zubin, menene bere kai gashi nan.
A'a, to ni ba haka nawa yake ba.
Kai ya sunanka?
To sunana dai Maryam, Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Walida.
Maryam Abdullahi.
Eh, an fi sani
wanda aka fi sani da Walida. Asita.
Walida.
A'a, Kafin nan Asita, mene na gaya maka? Duk yawanci wanda zai su zuwa nan sai ka ga yara na ne. Sunana Abdullahi, ita kuma Mero Abdullahi. Kin ga ita daughter na ne kenan. Mutum yawanci da zai mu kira sai ka ji baba kai Abdullahi. Allah na ji da kaina. A kalle ni sama da kasa. Gwanda ka rufa asiri mu yi dakan daka shi kan daka gerge shi bakin gado. A yi mu yi tuwo na mai na, a yi aure a cikin gida, a rufe asiri muna zama a cikin gida a zauna lafiya. To Mero, ya hanya?
Lafiya.
Alamu ya nuna yau shine farkon shigan ka DITV.
Eh, haka.
Bari mu ji, da ka zo DITV ya ka gani, duk da ka zo a gurguje a gurguje, amma ya ka ga yanayin?
Gaskiya ne, yanayin waje ya yi, sannan kuma yanda ake nuna, bar duk yanda zan kwatanta gaskiya mai kallo ba zai gane ba. Sai ya zo tukunna.
Mai kallo ba zai gane ba.
Sai ya zo.
To Melo, ke wani yare ne?
Ni Bahaushiya ce.
A'a. Idan zai ku yi makudi ba haka kuna cewa ba. Kuna cewa Hausa Fulani. Haka ne?
Eh.
To ke Hausa ne ko Fulani ne? Bari mu ji.
Eh, ni Hausa Fulani.
An zo wurin. Asita, kin ga abu da ina fada ko?
Na gani.
To, duk da haka muna sake maka barka da zuwa a
karo
na biyu. Mun yi maka sannu da zuwa na karo na farko, mun kara maka sannu da zuwa karo na biyu.
To, ina godiya sosai.
Masha Allah. To, kai tsaye kamar yadda kin ji kina bibiyan shiri din, wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne wanda yana zaburar da mutane akan muhimmancin al'adunsu. Kamar yadda ka sani muna da yaruka daban-daban, amma ana ƙoƙarin mantawa da al'adun da muna da shi a yarukan da muna da shi a ƙasarmu Najeriya. Sai ka ga mutum ya tashi kabila kaza, amma bai san yadda ana gudanar da wasu abubuwa na wannan kabilan ba. Na farko kenan. Sannan na biyu, shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne da ke ƙoƙarin ganin an dawo da zaman lafiya, a ci gaba da samun zaman lafiya, sannan kuma a zauna cikin kwanciyar hankali da salama a duk inda muke a ƙasarmu Najeriya. A matsayinka ne wanda kana bibiyan wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, ya kina ganin irin ƙoƙarin da ana yi wurin zaburar da mutane?
Eh to, gaskiya suna ƙoƙari sosai wajen fahimtar da mutane yadda za su ɗauki al'adunsu, saboda al'ada abu ne mai kyau. Yana da kyau idan kana da al'ada ka riƙe shi da kyau, ta yanda kowa ma zai riƙe nashi da kyau, ya san mahimmancin shi. Sannan kuma idan kana ƙarfafa al'adanka, kai kanka za ka rinƙa jin daɗi, ka rinƙa alfahari da kai ma kana alfahari da yarenka, duk inda za a je kai ma za ka yi alfahari da yarenka sosai.
To a matsayinka na Hausa Fulani, kai bari mu ji ta ɓangaren ka, wani al'adu ne kana so naka? Wani irin ne al'adun kabilanka wanda kana alfahari da shi kuma kana ƙoƙarin ka ga kana kwatanta al'ada din a kowane lokaci?
Eh to, gaskiya al'adan da nake so na Hausawa, ina son in ga yanda muke shiga haka. Ka ga mun yi shiga cikin mutunci da kamala irin na Hausawa. Gaskiya ina jin daɗin shi sosai, yanayin yanda zan ga kowa yana alfahari da al'adun shi, ni ma ina ƙoƙarin in ga ni ma duk wani abu da ya shafi al'ada na ina yin shi.
Kai shiga din ne kawai aka riƙe, ba wani al'adu na magana, abinci da wani abubuwan gargajiya wanda ana so a manta da shi. Shiga wannan abu ne mai kyau, amma banda shiga din akwai wani, kowane yare da ka gani suna da al'ada da ana alfahari da shi.
Sosai, eh, akwai abin da a ɓangaren abinci, abin da nake so in ga ina ci irin ina jin daɗin shi, ina alfahari da tun iyaye da kakanni abin da muke ci kenan mu Hausawa, tuwo.
Tuwo miya me? Miya, sai ka ce Ka ji miyan kuka.
kuka.
Miyan kuka, baki baki miya kenan. Asita, Asita, kin ji miyan kuka?
Miyan kuka.
To iri baki abinci nan da Hausawa suna ji tsoron shi fa. Iri baki wanda ana yin shi kanana. Ana Yaron wake wanda ana ci shi da ba a sa mishi cokali.
ɗan wake.
Ai, na abinci da
Shi ma yana da daɗi sosai
gaskiya. Ɗan wake.
Amma kina da labarin tarihin yaron wake?
Wake.
Yaro.
Asita.
Ba wake ba.
To ai kai Hausan naka ne ba a gane.
Amma dai na yi kukuru ai. Ina yi kukuru ai, iri Hausa da ina yi kukuru mana. Yaron wake shine son of beans ko? Yaron wake. Kuma Hausawa kuna, menene cikakken, bari anjima zai mu ba masu kallo da saurare. Yanda ana ci da tsinke, ana ci, kana kallo na da ƙananan idonka. Ana ci yaron wake da tsinke. Sai na so in ji ya, menene dalili da ya sa Hausawa suna, ko zai ka iya faɗa mana dalilin da ya sa ana ci ɗan wake da tsinke? Ga cokali, ga hannu, amma ba a ci da shi, sai a ringa ci da tsinke. Kuma yayi, Beki beki haka.
Saboda ai in ka lura yanayin shi baka gan shi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ba. Ka gane? To idan ka saka tsinke ka ci, kai kanka zaka fi jin daɗin cin abinci. Ai ba kamar tuwo ba ne zaka
Ai akwai shokari da ana yin ta da ya su berkete.
A'a, to ai da tsinken dai, da tsinken ya fi daɗin ci, sai ka ci zaka ji.
In ji we.
Ka ji daɗin shi.
A'a, ke dai ka ci dai. Ke dai ka ci. To wannan haka yake. Masu kallo da saurare, kun ji yadda muka fara zantawa da bakuwar namu a yau a cikin shirin Najeriya da Harshe Dambam. To kai tsaye, bari mu, Mero, bari mu soki ɓangaren al'ada, mu dawo ɓangaren zaman lafiya. An samu wato yarjejeniya a kan 'yan siyasunmu na yin zaɓe ba tare da gaba ba, da yin zaɓe cikin zaman lafiya, da yadda zai a samu wato, mene ana ce understanding? Fahimta, a samu fahimta a tsakanin wato 'yan siyasun da muna da shi. Kamar yadda kin ji a matashin farko, wannan shirin ba wai al'ada kawai ba, yana ƙarfafa samun zaman lafiya. To, irin yadda ana samun kai ma 'yan jam'iyyu hare-hare, yadda an samu labarin idan mutane sun je campaign, na me ana ce campaign da Hausa? Ke ne Hausawa?
Campaign kamar zaɓe ko?
Zaɓe kuma?
In an je campaign irin ka, ya zan ce?
Akwai campaign a Hausa ne?
Kar ka ce Hausa, Ka ce min Hausan ya ɓace.
Shi ne ai. Amma an ji kunya wallahi tallahi, an ji kunya. Hai! Chineke mee.
Ba ɓacewa yayi ba. Ka san wani lokaci.
To menene ana ce campaign da Hausa?
Ka tuna mun mana to idan kai ka.
Yakin neman zaɓe.
Nyamiri zai zo.
Yakin neman zaɓe. Haka na ko wata nan, wai ba ta ji yaren su, an kuma wai mutum ya haifi mutum. So, abu da muna magana a nan shine yadda ana samun wasu suna kai ma mutane hari. Ke matashiya ne, kuma na tabbatar da kina son zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Wani wato nasiha ko kira zai kai a kan yadda aka shiga, wato aka shiga kakanin siyasan wannan lokaci ne da ana samu wanda ba sa tsoron Allah, su ana amfani da wasu matasanmu, ana tura su su je suna aiki wannan kai hare-hare. A matsayin ki na matashiya, bari in ji kiran da zai kai ma matasa 'yan uwanka, musamman wanda suna ƙoƙarin, wani in ma yana da zuciya cewa bari ni ma zan shiga, zan shiga, ya kamata mu yi musu wato nasiha don su bar wannan bangan siyasa da suna yi da sare-sare a lokacin da ana gudanar da wannan zaɓe.
Eh to gaskiya kiran da zan yi ga matasa, ya kamata mu lura da kyau. Zaman lafiya abu ne mai kyau kuma kowa yana son zaman lafiya. Yau idan aka ce ana son zaman lafiya a waje, mu kanmu muna alfahari akan mu zauna a wajen, muna son mu zauna a wajen da ake zaman lafiya. To gaskiya kiran da zan wa matasa, a ce akan siyasa a je ana tashe-tashen hankula, wannan ba daidai ba ne. Ƙasanmu tana so a samu zaman lafiya mai kyau, to ta ina za mu samu zaman lafiya? Sai ta mu yanda muke rayuwa a matasa. Tashin hankali ba shi ba ne zai sa mu zauna mu kwantar da hankalinmu a cikin ƙasanmu. Ya kamata matasa su gane cewa zaman lafiya yana da kyau, ba wai tashin hankali ba ne zai samar da kyakkyawan alaƙa da zamantakewan da muke ciki yanzu. Siyasan nan da ake yi, ya kamata su gane cewa wai irin abubuwan da ake sa su suna yi ba shi ba ne zai kawo mafita. Yawancin abubuwan da yake faruwa ma sai an je kun gama tashin hankalin, daga baya kaga waɗanda suka sa ka sun watsar da kai. To kaga hakan bai da amfani. Ya kamata mu tashi mu kama sana'an da ya kamace mu, ba wai tashin hankali ba ne zai jawo mana zaman lafiya a ƙasa. Gaskiya matasa, ina kira ga gare ku domin ku tashi ku gane zaman lafiya ya fi komai daɗi. Mu kanmu muna buƙatar hakan, amma son zuciya wani lokacin shi yake jawo mana haka. So gaskiya kiran da zan yi gare ku kenan.
Asita, kin ji abu da Melo ta faɗa. Wato abu ɗin nan yana ci mun ƙwarya da tuwo.
Gaskiya.
Abu wannan iri abubuwa da matasanmu suna yi.
Gaskiya.
Yana ci min ƙwarya da tuwo. Saboda a tsakani da Allah an samu yarjejeniya, kungiyoyi daban-daban sun zauna da 'yan siyasu wannan akan cewa to lokaci ga siyasa ya karato, amma ba a so abu da zai tayar mana da hankali, ba a so abu da zai sa wani ya ji haushi. A yi siyasa ba tare da gaba ba, amma sai ki ga idan wannan ɗan takara ya shiga wani jiha, in har shi ne, mene ana ce minority?
Ba su da yawa.
Shi ne yana shi ba jihar da yana da ƙarfi ba ne. Sai ki ga wasu suna kai musu hari. Duk da dai watakila Ba 'yan siyasa din ne suna sa abu ba, amma jirgi ya fi yawa akan wasu 'yan siyasa ne suna sa su suna aikata wannan abubuwa. Ta ɓangaren ki, me zai ka ce game da wannan abubuwa din, tunda ana ta sa kafa ɗaya a sita siyasa din yana ba zai mu daina ba ai, ba zai mu daina ba.
Mun sha Ni ban san irin kunnuwan da suke
irin kokolo da kunne da kokolo, saboda kunne mai sauƙi ne.
Ana fada suna aikatawa kuma. Saboda Allah, ku yi tunani kuma ma, matasa ku yi tunani. Ya za ku bari mutum ya dinga amfani da ku saboda Allah? Ya amfani da ku an gama, yanzu kuna nan kuna wahala, ba mai wanda zai taimake ku. Za a amfani da ku a samu abin da ake so, amma ku za a bar ku a gefe, a mala ko? Za a bar su a mala.
Zai a bar su a mala, a da sa gefe kenan. A sita kana ji Hausawa sosai fa.
Za a bar su a mala, su su zo suna jin jiki. Bayan da wanda ya riga ya ci zabe, ya ci zabe, ya je na jin daɗin shi da iyalan shi. A gani, amma su ba za su tuna da sauran, amma su Allah, wayansu ma su rasa ransu, wayansu su ji ciwo. To, me ne
wasu zai su rasa ransu a sita, wasu zai su ji ciwo. Wani ma idan ya nakasa, ba zai a yi magani ba ko? Babu yanda zai a yi. Sai ka ga mutum yana cikin wahala, a ƙarshe ya a bar shi da la haula. To tsakani da Allah dai, ai masu karya magana sun ce idan kunne ya ji.
To, sai ka karasa.
A'a, sai ka karasa mu.
Gangan jiki ya tsira.
Ya, na ruwan mutum da Hausa. Yau an iya kenan. Ba a iya fassara Hausa ba, amma yanzu an ji an kawo maka mai sauƙi, ko? An kawo maka mai sauƙi. To wannan haka yake. To a yanzu bari mu kara waiwaya, bari mu saki ɓangaren kuma zaman lafiya din. Ba dai mu saki zaman lafiya ba fa, muna son shi. Amma zai mu dan yi tsalle mu koma ɓangaren al'ada. Ke kabilan Hausa Fulani ne. Bari mu ji, a kwanakin baya mun taba zantawa da wata 'yar budurwa wanda mun yi ƙoƙari mu ci gaba da program ɗin, amma saboda yanayin wuta, Allah bai sa mun zanta da ita ba. Amma kai kin zauna kujera wannan, bari mu ji me yana kawo ku 'yan mata na yanzu da samari irin shekarunku suna, wasu da dama sai ka gan su kabila ne, amma ba su iya yi yaren su ba. A ganin wurinka, me yana jawo irin wannan abu din?
Kaman yanzu a ce ni
Hausawa ne, Fulani, amma baka ji Hausa Fulani.
Bana jin Fulatanci ba. To yawanci wannan kaga daga iyayenmu ne. Saboda tun muna yara ya kamata a koyar da mu, ba wai sai mun girma mu ce za mu koya ba ko? Saboda abin da yake sa yawanci ba a iya ba, iyayenmu ne. Maybe ta mamana ta auri Basakkwace, ita Bafulatana ne. Kaga yawanci idan ita tana min Fulatanci, babana zai min Sakkwatanci. To kaga idan bata mai da hankali akan abin sosai ba, ba yanda za a iya. To kaga.
Kuma haka ne zai baka dama a ce baka ji yaren mamanka, baka ji yaren babanka. Yanzu misali, matana da zai aura, ita ruwa biyu ne. Kin gane? Kin ga a ɓangare guda ita Buju ne. A ɓangare guda ita, a sita ka tuna mun mana.
Ban san matan da zaka aura Ni ban san matan da zaka aura din ba.
ɗaya ɓangare din. Ka taimake ni don Allah.
To ya zan yi tuna maka? Ban gane ba, ni ban san matan da zaka aura. Na san matan da zaka aura ne?
Eh?
A, ni ban san matan da zaka aura
ba. To, bari in yanke, ba matan da zai aura ba. Abokiyar aiki na, a sita, ai ke ruwa biyu ne. Amma kuma duka kana ji ɓangarorin da kana da shi.
Kwarai.
Kana ji yaren Buju, kuma kana ji yaren Ibibio.
Ibibio.
Ko? To, kin ga wannan abu alfahari ne, ba zai zama hujja ba a ce mutum da yaren shi. Idan baka ji yaren mamanka, ai sai ka ji yaren babanka, ko? A ce duka ka hada, baka ji wani yare sai Turanci, sai yaren Bature. Eh? Haba, wannan zai zama excuse ne?
Eh to, wannan kira za a yi ga iyayenmu su rinƙa yaɗa yarukanmu. Kaman yanzu iyaye laifinsu ne gaskiya. Saboda inda sun koya mana za mu tashi muna ji. Ko? Tunda mu ba iya muka yi ba, su za su koya mana mu taso muna jin yarurrukanmu. To in ba su koya mana ba mun girma a lokacin da ya kamata a ce ka yi abubuwa na rayuwa, a ce za ka tsaya koyon yare, kaga ai ba zai yiwu ba. To wannan kira zan yi ga iyayenmu da su rinƙa yaɗa yarurrukanmu ta yanda mu ma za mu iya. Kamar yanzu da ake mana gorin yare.
Ba wai ana yin gori ba ne, amma ai wannan shiri din yana zaburar da mutane ko ta kowane ɓangare akan muhimmancin al'adun da muna da shi, na yarukan da muna da shi a ƙasar mu Najeriya. So ba gori ba ne, dan an ce yana da kyau ka koyi na wani, amma kar ka manta da naka.
Haka ne.
Ka gane?
Ka koyi na wani, amma ka hada da naka, ka kuma yi alfahari da naka din fiye da na wani. Kar ka yi alfahari da na wani fiye da naka.
Sosai.
Abun wani, abun menene ji Hausawa?
Abun aro.
Abun kayan aro ba ya rufe menene ji Hausawa. Hausa yana da ƙarfi, amma naka naka ne. Yanzu kamar yadda ka ce na yi maka gori yare. Ai idan yarenka ne, ba wanda ya isa ya maka gori yare, sai dai a yi maka gori cewa baka iya yarenka ba.
Sosai.
Ko Asita? Yanzu kamar ke kin zo baka iya Buju ba, ai sai ka shiga uku. Kullum a nan sai na maka magana. Ai Asita, baka ji Buju, baka ji menene. Ai ke kuma gashi cikakken Buju, asalin Buju baranzan ne.
Ƙwarai.
Asalin Buju baranzan.
Ƙwarai da gaske.
Eh?
Ƙwarai.
To, kana alfahari da yarenka. Kuma saboda wani abu, Asita, akwai abun da yaren Buju suna buge ni. A Buju yare ne da suna Nigeria, kasanmu Nigeria, amma suna ɗaya daga cikin yarukan da suna alfahari da yarensu. Ba zai ka gane wannan abun ba sai ka je ranar da ana yi Buju Day.
A'a.
Eh?
Haka.
Kin san abu da ina ji watakila lokacin ba a haife ka ba, Asita.
Ban gane ba.
Eh?
Ban gane ba.
Lokacin da ana yi Buju Day.
So har yanzu ba yi?
Lokacin da ana ƙarfafa shi. Ai yanzu kin ga matasan da suna tasowa suna sake abubuwa din. Kin gane? Yanzu kama waƙa, ina zuwa, kama wakan da ana yi na Batram. Kin san Batram?
Sosai.
To kadan yi mun kadan mu ji.
Akwai Buju da bai san Batram ba.
Eh, ka dan yi mun wakan Batram mu ji. Eh? Kin ji kunya saboda na san al'adu yarenka ko?
Kana so in yi waƙa?
Eh, ka yi mun.
Ajiye sisin go.
Sai, elelele. Sai na ajiye sisin go. A wannan ne aure mu ne ai. Kuma Oga Malik ya ce zai biya mu ai. Ai wanda yana da mama a gindin murhu zai ci tuwon shi ba.
Ni sarauniya ce, ni ba mana waƙa haka, sai ka ajiye sisin go.
Ai, Chineke me. To, bakuwa, wannan replay din yana ta daga mun hannu, gashi ba mu samu dama mun doka wayoyi masu kallo da saurare ba. Kai tsaye yanzu me zai ka fada ma masu kallo da saurare, musamman da wannan shine karon farko da ka shiga cikin wannan shiri din?
Eh to, gaskiya na ji daɗin shigowa wannan shiri domin na ji daɗi, ba zan ma kwatanta irin farin cikin da nake ciki ba, da yanayin yadda aka tarbe ni, yanayin yadda na zo wajen nan, muka gabatar da shirin nan, komai ya tafi yadda ake so. Na ji daɗi sosai kuma Allah ya saka da alkhairi.
Okay.
Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya.
To, na gode sosai. Asita, akwai tambayan da zai ka yi mata ne?
A'a, ba tambaya. Ina son ce mun gode da zuwa.
Na gode.
To, duk da akwai abubuwa da dama da ya kamata mu tattauna a ciki, amma lokaci bai ba mu dama ba. Da fata duk lokacin da muka kara gayyatan ki, zai ki shiga cikin shiri, zai ki ba mu lokaci.
Insha Allah, in Allah ya yarda.
Okay. Asita, me zai ka rufe mana da shi? A wannan replay din duk ya dame mu da abu nan.
Zan ce masu kallon mu da masu sauraron mu, ku ci gaba da kallon DITV da Alheri Radio.
To, menene sunan bakuwan naki da ta rako ki?
Sunanta Badiya.
Badiya.
Eh.
Allah sarki. To Badiya, ke ma ba zai mu manta da ke ba, muna maka fata alkhairi da ka rako bakuwan namu cikin shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. A madadin rankataka shugaban wannan kafa na DITV da Alheri Radio, a madadin Asita wanda muna gabatar da wannan shirin da ita, a madadin ku da kuna kasancewa da wannan kafa na DITV Alheri Radio, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan gida da kuma wannan shiri, sannan ku ci gaba da kasancewa da mu a duk wani lokaci. Ni ne naku Abdullahi Musa Sogiji, muna cewa da alheri.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya. Kowa ya fito, kai babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu.